Jikinmu gaskiya ya mutu gaba ɗaya.
Wanda addinin bai koyar da mu ba.
Kai, subhanallah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Mun ma kasa magana. We couldn't believe it saboda an san mu mata da tausayi sosai da imani da hakuri. Amma gaba ɗaya yanzu I don't understand the generation anymore.
Suna neman su ɓata wa matan musulmai ne suna ko yaya?
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
I'm panicking. I can't believe it. I can't believe it.
Rayuwa kenan.
I have a lot to say, but I'm already panicking.
Allahu akbar.
Subhanallah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa ni'mal wakil.
Why? Why?
So amazing.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. I can't even talk. I couldn't believe it for myself. Like, seriously? This is insane.
A great thing.
What is happening to the youth these days? I can't just understand what is happening. Is this civilization or what?
Nothing like that.
Okay, the society telling us what the people are saying Boko Haram is right?
Yeah.
The meaning of Boko Haram, not the killing.
Boko Haram start from home.
Islam never teaches us that.
What Boko Haram is.
A'udhu billah.
Minash shaitanir rajim.
A'udhu billah. Kai, Maryam. I can't believe this. Honestly, I'm panicking. I can't even talk. I don't know where to start from. I don't know what to say. But why? Simply because you saw him or you saw a text message on his phone saying what? What exactly will lead to you stabbing your husband three times, even in his private parts? Believe me, you are not a Muslim.
She's not.
You are not. It's so unfortunate that you happen to bear the name Maryam. You don't even deserve that name. How can you stab your husband three good times simply because he saw a text message of another lady on his phone? A'udhu billahi.
Minash shaitanir rajim.
Are you a Muslim?
She's not.
Subhanallah, wallahi, you are not a Muslim. Islam didn't teach us that. All men are entitled to four wives. How are you a Muslim? Do you have faith? You don't. With what you did, you've proven that you are not a Muslim.
It's not.
He got married to you. My dear, I'm covering my face. You are not as beautiful as I am. You don't even have the stand. He got married to you not because you are the best lady on earth. No, at all. Don't even say that. Don't start that. You are born with a silver spoon does not make you the most important or the most beautiful lady on earth. No. You are just an opportunist. You are just being blessed by Allah. What is it in life? What is it that will lead to such? You stabbed him to the extent you even stabbed him in his private part for what? For what? To ma wai bari in tambaye ki ma tukunna, me kike nufi ne? Mu da bamu da aure, dan ubanki, me kike nufi? Me kike nufi? Uban da ya haife ki zaki gaya mana ne cewa uwarki kaɗai ya nema? Kina nufin mu da ba mu da aure kenan mu yi ta zaman gidan ubanmu? Ko me kike nufi? Look at this handsome man. Bari in gaya maki, hakkin mata kika shiga. Because matansa hudu ne. Ke ce na ɗaya. You have cheated on three wives. Three other wives. Three other women or ladies, so to say. If I happen to be one of them, you cheated on me, so I will never forgive you for that. We are Muslim. Okay, ke yanzu kina nufin kenan da kaman yana da mata ya zo zai aure ki, zaki ce ba za ki aure shi ba ne?
Ina ƙaryan banza.
Eh, ba za ki aure shi ba ne?
Tuntuni minti na.
Saboda Allah. Don't you have these feelings for your child? Don't you have feelings for your baby? This is the father of your child, for God's sake. Kin san kin ma riga kin bata sunan yarinyar ki fa. Because duk inda aka je za a nemi aurenta, duk wanda zai fito za a ce ai yarinyar da kaza ne.
Sai dai in dai Allah ya ikonsa.
Tunda ba haƙƙinta ba.
Sai dai Allah ya yi ikonsa. Mun ga bidiyo na bikinki. Mun ga irin hidiman da aka yi, irin kuɗin da aka kashe, mun gani.
Ashe duk na
Ashe duk a banza ne? Mom ɗinki ma tana ta faman rawa, she was very happy, but look at what you did to your parents. After all the kind of the wealthy things they look at how, oh my God. Oh my God. You didn't just tarnish your image.
You have disgraced yourself.
You disgrace yourself, your family, your generation.
You have disgraced your family, and you disgrace Islam. Allah will disgrace you.
Allah will disgrace you for doing that.
Insha Allah, insha Allah.
Ba su da hakkinki, iyayenki ba su da hakkinki. Kuma ki sani da cewa wallahi ba ke ba aljanna, insha Allahu. Mu ma ba mu roka ki shiga aljanna ba. Ba za mu kuma roƙan maki ba.
Saboda abin da kika aikata, ko da ba Yahuda mutum ne ya aikata, kin kafarta.
Kin nuna cewa ba ki ma da imani ne. Yes, kin nuna ba ki da imani ne. It is said in the Quran, ai, whoever killed a human being, it shall be as if he killed all mankind. Kuma haka ne. Yana nan a suratul Bakara, ki je ki karanta. Ki bar ganin iyayenki suna da kuɗi yau ko an releasing ɗinki, wallahi tallahi, if I were you, ki ɗauki wuka, wallahi ki kashe kanki, ba ki da amfani a zaman duniya.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi ba ki da shi. Ba ki da amfani kwata-kwata a zaman duniya, Maryam. Kin ci amanar musulunci because yanzu kin bata mana suna. Ko ina ko ina ana magana za a ce Muslim lady.
Kuma Allah zai Matan musulmai ba su da imani, ba su da kaza, ba su da kaza.
Kin ci amanar musulunci sosai sosai.
Allah ya isa.
Allah ya isa, Maryam, Allah ya isa.
Ba za ki gama da duniya lafiya ba.
Gaskiya. Ya za ki kashe bawan Allah nan simply because ya nima thousands of lady kafin ya nime ki? I'm sure of that.
Tabbas.
There is no doubt about that. Is ko bai nima ba, wallahi mata sun neme sa. Ai duniyan da muke ciki ne yanzu.
Ƙwarai.
The fact that, okay, muna da irinmu da ba mu yi aure ko ba is nothing. There is nothing to be shameful of because Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa. Is a generation that will come. Women will be more than the men. We will even double them. So it is normal as a lady in baki aure ba, you don't need to panic. All you need to do is pray. Yes, pray. Saboda aure lokaci ne, kuma lokacin ki zai zo in dai kina da rabo a duniya. In baki da shi, ko kin sa kanki cikin damuwa ne, ba za ki samu ki ba.
Haka.
Amma kuma mata yanzu ba imani akan aure, akan kishi, Kuna abubuwa wallahi ba ku da tunani.
Kishi. Da zai kai ku ga halaka.
And you have kids, you, okay, kamar ke yanzu nan Maryam, you give birth to a baby girl. Ke za ki ji daɗi a ce yau yarinyar ki ta tashi a ce kwata-kwata ba wanda zai aure ta, ta yi kwante? Whereby ga other houses akwai mata uku, there is space for her to come in. Sai wasu su sa ta a gaba. Ko kina nufin shikenan ke to dan ubanki ke kika haiho shi duniya? Da zaki ce shikenan kar ya sake mu'amala da wata? Wai mata, ku shiga hayyacin ku mana dan Allah dan Annabi. What's the meaning of this? Ku ne ku kashe mata, ku je gidan bokaye, gidan ma you already value life over everything.
Da shirka duka.
Su zuba wa abin nan mijin su simply because yana son ya
Yes. Wanda ya faru a Kaduna last time, ruwan zafi fa ta kona mijinta da shi simply because A'udhu billahi.
Ya Allah Ubangiji ka shiri mata ire-iren ku wanda imanin su ya riga ya nisa.
Haba. Kin san na kwanakin nan fa ruwan zafi fa ta zuba wa mijinta fa a Kaduna simply because wai zai mata kishiya, bai ma yi ba tukunna.
Zai yi, bai yi ba. Ko ya yi ma, faɗin Ubangiji ne, ba faɗin mu bane.
To ai kin san ma wani abu ne a duniyan nan da muke ciki? Wallahi tallahi nature ne, Ummi. Ko da ma kina ko kina lashe wa namiji tafin kafansa, duk ya tashi ya ce zai aure yau, does not mean he doesn't love you. No.
Of course.
It doesn't mean he doesn't love you. Kuma da ya ta nemi nemi a waje, ba gar ma ya shigo da ita ba.
Ƙwarai da gaske.
Ko me kike, ko duk wani halin da kike ciki ma.
Da kishiyan waje gwanda na cikin gida.
Saboda Allah.
Cuta yayi yawa na zamani.
Eh? Sannan ma mata yanzu baki ga yadda suka ɗau duniya ba. Ibadan nan ma, wallahi tallahi, ki samu mace ma ta riƙe sallah matsala ne.
Sallallahu
It is not.
This is not Islam.
Sallah ma matsala ne, ba sa iya sallah, ba su da ibada ne, babu imani.
Peace.
Sai ki ga mace wai saboda shegen makeup, wai a ce mace ta kasa alaula, ta fita, sai lokacin da ta dawo gida ta zo ta haɗa tarukan sallah. Wallahi wala kiri na jiran ku.
Ƙwarai.
Gaba ɗaya ku ba ku magana, mata ma yanzu duk kun bi kun lallace, for what?
Kun sa neman duniya a gaba.
Kun sa neman duniya a gaba, kun manta da magana Allah, kun manta cewa mutuwa na nan kowane lokaci, kowane hali kuke ciki, baya tunanin wannan kuna cikin wannan halin, kawai ɗauke ku zai yi.
Ƙarewa ne. A ji tsoron Allah.
Kai mata, ku ji tsoron Allah fa. Even us that we are talking, it's not as if we are 100% good, but we are trying our best. We pray at the time Da aka mana appointing mu yi, muna yi, muna daidai gwargwadon mu, kuma mun san Allah zai taimake mu. Duk wani hanyar da zamu bi wanda bai kamata ba, he will always be there to guide us because he knows we are not doing it intentionally. Amma sai kiga kawaye sun zauna yanzu ana magana, ai wannan zan je zai ban 100,000, wannan zan. You are fucking cheap. You are such a dirty lady.
Ranar da mutum zai mutu, a komai ɗinsa fa.